Abin da mutane suke son sani shine wane ne mataimakin gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, tun bayan da suka samu saɓani irin na siyasa tsakanin shi da mataimakin shi Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, wanda yanzu baya tare da gwamnatin Kanan, domin ya riga ya yi mubaya'a ya bi jagoran Kwankwasiya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso cikin jam'iyyar ADC, babbar jam'iyyar da ake ganin ita ce babbar jam'iyya da za ta fafata da jam'iyyar APC a babban zaɓe na 2027 a jihar Kano har ma da matakin Najeriya, saboda ƙarfin da take da shi da irin yadda ta samu manyan jigajigai a matakin ƙasa da kuma matakin jihohi. Ana ta raɗin ɗan jam'iyyar APC kuma na hannun daman tsohon gwamnan Kano kuma tsohon shugaban jam'iyyar APC Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wato Honorable Murtala Sule Garo, shine zai zama mataimakin gwamnan Kano. Wasu kuma suna ganin ba shine zai zama ba, sai dai shugaban majalisar dokoki na jihar Kano Honorable Jibril Ismail Falgore, wasu na ganin shine zai zama mataimakin gwamnan Kano. Batutuwa ne da suke ɗaukar hankali kuma jihar Kano tun bayan da shi mataimakin gwamna Kwamar Aminu Abdulsalam Gwarzo ya ajiye mukamin shi na mataimakin gwamna, har yanzu ba a samu wanda ya maye gurbin shi ba, har ana ta tunanin me ya jawo jinkiri daga gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf. Wasu na ganin ba zai rasa nasaba da zafi irin na siyasa da ake ciki ba a yanzu, da kuma bincike da kuma faɗaɗa tunani kafin ya naɗa wanda zai zama mataimakin shi, kasancewar a yanzu jam'iyyar APC ta rabu gida biyu, akwai wanda ake cewa tsohuwar APC, akwai kuma waɗanda ake cewa sabuwar APC. Tsohuwar APC ita ce wadda mutanen cikinta dama su ne suka daɗe a ciki, kamar shi tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da su Murtala Sule Garo da su tsohon shugaban jam'iyyar APC Abdullahi Abbas da sauran jigajigai na jam'iyyar APC din. To sai kuma sabuwar APC wanda lamba ɗaya na Kano, wato gwamnan Kano, ya kasance shine jagoran 'yan sabuwar APC da kuma waɗanda ya tafi da su cikin wannan jam'iyya, da ake ganin hakan ya sa an samu ɓangare biyu, akwai sabuwar APC da kuma tsohuwar APC. To a wannan gaba mutane ke ganin jinkirin da gwamna ya naɗa mataimakin shi ba zai rasa nasaba da tunanin wa zai ɗauko ya naɗa matsayin mataimakin shi ba, daga sabuwar APC zai fito wanda suka shiga jam'iyyar APC ɗin tare, ko kuma daga tsohuwar APC waɗanda ya tarar a cikin jam'iyya. Wannan abu ya sa magoya baya, musamman tsofaffin 'yan APC da kuma sabon APC, kowa ke tunanin nashi ya kamata a ci ya rabota da kujerar mataimakin gwamna, kujera lamba biyu kenan a jihar Kano, wanda kuma kowa akwai dalilin shi da yake ganin ya kamata a ci ɓangaren nashi shine ya zama ya rabota da wannan kujera. Idan ta tabbata cewar Honorable Murtala Sule Garo shine zai zama mataimakin gwamna a Kano, to za a iya cewa gwamna ya ɗauko ɗan tsohuwar APC ya bashi mataimaki, kuma kamar an yi raba daidai kenan na ɓangaren shugabanci, domin shi gwamnan yana ɓangaren APC sabuwa, sai kuma ya ɗauko APC tsohuwa sai ba da mataimaki a nan. Wannan wasu za su karɓe shi kuma za su yi son barka da haka. Sannan ana ganin hakan zai iya kawo daidaito na kilan akwai wani saɓani da ake gani tsakanin raba daidai na shugabanci tsakanin 'yan APC sabuwa da APC tsohuwa. Hakan zai iya ɗinki wata baraka ko ya kawar da wani rudani da ake ganin kila zai iya tasowa ko a yanzu ko kuma a nan gaba. Wasu na ganin hakan tamkar wani abu ne da za a iya cewa kila za a samu 'yar tangarɗa ko wata 'yar turjiya wajen tafiyar da gwamnati, domin har yanzu wasu na ganin shigar gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf jam'iyyar APC kamar ba mafita ba ce, domin yana tare da wanda suke su ne jigajigan abokan hamayya na mai gidan shi a siyasa, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, wato su Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Wasu kuma na ganin ba wani abu ne, dama siyasa ta gaji haka, kuma duk wanda yake da ƙarfin iko lamba ɗaya shine yake da ikon ya juya komai na abubuwan da suke gudana a jihar shi, domin shi yake da wannan cikakken iko. To wasu na ganin hakan daidai ne idan an bawa shi Murtala Sule Garo, wasu kuma na ganin a bawa shugaban majalisar dokoki na Kano, domin shine kusan suke tare da gwamna, kuma an ga yadda ya riƙa wakiltar gwamna a wasu taruka, musamman na baya-bayan nan lokacin bukukuwan sallah, musamman a hawan Nasarawa ma an gaida yadda shi ne ya wakilci gwamna, wanda har rashin halartar gwamna a hawan Nasarawan ya jawo cece. Wasu na ganin gwamna a lokacin ma ya ƙi zama wajen hawan Nasarawa domin ya tarbi Sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu. Akwai batutuwa dai da ake kallo wanda tuni raɗe-raɗi suka ce a wannan makon za a tura sunan Honorable Murtala Sule Garo majalisar dokoki domin ta tantance shi a matsayin gwamna. Wasu kuma na ganin ba sunan shi za a tura ba, amma dai lokaci shine zai tabbatar da haka. Sannan kuma idan an tabbatar da shi ɗin, kamar da muka faɗa a baya, maganganu za su yi ta biyo baya akan cewar ya alakar za ta ci gaba da kasancewa. Idan aka kalli abubuwan da suka fara 'yan kwanakin nan, an ga yadda a lokaci kaɗan siyasar Kano ta sauya, musamman batun sauya sheƙa tsakanin wannan jam'iyya zuwa waccan jam'iyya, da kuma yadda ake ci gaba da farautar manyan jigajigan jam'iyya daga wasu jam'iyyu zuwa wasu jam'iyyu. Za mu ci gaba da kallon waɗannan batutuwa da ma sauran batutuwa da suka shafi siyasar Kano da ma ta Najeriya, da ma al'amuran da suka shafi tattalin arziki, zamantakewa, tarihi da al'adu, ɓangaren nishaɗi da wasanni da makamantansu.